Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagoran NNPP na kasa kuma tsohon ɗan takarar shugaban kasa Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi bakuncin gwamnan Kano da mukarrabansa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya jagoranci tawagar gwamnatin Kano sun kai ziyara gidan jagoran NNPP na kasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Tawagar gwamnatin Kano ta kai wannan ziyara ne ta girmamawa ga tsohon gwamna da ke babban birnin tarayya Abuja a ranar Lahadi 7 ga watan Disamban 2025. Kwankwaso, tsohon ɗan takarar shugaban kasa inuwar jam'iyyar NNPP, ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Litinin. Tsohon gwamnan kuma jagoran NNPP ya bayyana cewa ya karɓi bakuncin mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a gidansa da ke Abuja. Bayanai sun nuna cewa gwamnan ya je tare da tawagar gwamnatinsa domin nuna wa Kwankwaso lambar girmamawa da aka bashi a taron NEPS da aka gudanar a Abuja. An dai ba wa gwamna Abba Kabir Yusuf lambar yabo ta Distinguished Award for Visionary Leadership and Public Service Sector Reform bisa sauyin da ya kawo da kuma kyakkyawan jagoranci da ya kafa a Kano. Kwankwaso ya taya gwamna Abba Kabir Yusuf murna bisa wannan gagarumin nasara da ya samu, yana mai jinjina ci gaba da jihar Kano ke samu ƙarƙashin jagorancinsa. Madugun Kwankwasiyya ya ce, "Ina taya gwamna Abba Kabir Yusuf murna bisa wannan nasara. Ina alfahari da irin kwararan matakai da ci gaba da Kano ke samu a ƙarƙashin jagorancinsa." Wani ɗan Kwankwasiyya, Sa'idu Abdu, ya shaidawa Legit cewa irin wannan kyakkyawar alaka da mutuntakan juna da wasu ba sa son ganin tsakanin Kwankwaso da Abba. Jigo NNPP ya taya gwamna Abba bisa murnar lambar yabo da aka bashi, yana mai fatan cewa za a kara masa kwarin gwiwa wajen sauke nauyi da ke kansa. Malam Sa'idu ya ce wannan ziyarar ta kara nuna alakar da ke tsakanin mai girma gwamna da jagoranmu. Irin wannan girmama ne wasu da ba sa ƙaunar ci gaban Kano ba su son gani. Gwamna Abba dan mutunci ne, ya kuma ya san halacci, ba zai taɓa sauka daga hanyar da mai gidansa ya ɗora shi a kai ba. Ina taya mai girma gwamnan murna, fatan zai ninka ayyukan alheri da yake yi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.